Matsayinka na ɗan adam mai tunani, ba za ka ji daɗin abin da wannan gwamnatin take wa El-Rufai ba. In dai kai ɗan adam ne mai tausayi, mai tunani, mai hangen nesa, kwata-kwata ba za ka ji daɗin abin da wannan gwamnatin suke ba. Na saurari bayanin da iyalin El-Rufai suka yi, inda suka ce sun yi campaign nook and cranny, ƙauyuka wa Bola Ahmed Tinubu, amma Bola Ahmed Tinubu ya zo kuma a gwamnatinsa ne ake ƙuntatawa mijinsu. You understand? Bai cancanci abin da ake mishi ba na hana shi ganin doctors nashi, despite cewa bai da lafiya, baya jin daɗi, hawan jini, ciwon siga da sauran abubuwa. Wato maganan gaskiya ba, idan kana da tunanin cewa El-Rufai ya zalunci mutanen Kaduna ko ya yi wa 'yan Shi'a ba daidai ba, to abubuwan da yake faruwa da shi ne ya kamata ya faru da shi. To lalle kana da gaskiya cewa abin da ya maka, abin da yake masa, bana zargin cewa idan kana da wannan tunanin kana da matsala, ban da wannan tunanin. To amma ni zan baka labarin ni El-Rufai lokacin da yake minista Abuja ya rusa gidan sister na, ya rusa gidan sister na. Amma ni bana jin haushinsa saboda ya rusa gidan sister na. Ni ina tausaya masa abin da yake faruwa da shi saboda ɗan adam ne. Ya yi wa campaign wannan gwamnatin a lokacin da mutanensa suka juya mishi baya, amma wannan gwamnatin suka zo suka yaudare shi. You understand? Sister na ma da ya rusa gidansa, idan ka baka, in fact tana son El-Rufai, in fact baka isa ma ka zagi El-Rufai a gabanta ba. Despite ya rusa mata gida. Ba ta duba abin da ya yi mata tana tunanin cewa ai tunda ya rusa min gida, ai ya kamata abin da yake faruwa da shi, madalla, na ji daɗin da abin da yake faruwa da shi. Ba ta tunanin wannan, a'a, ba a saka mugunta da mugunta. Idan mutum ya maka mugunta, ana saka shi ne da alheri ba da mugunta ba. Abin da mutane ba su gane ba kenan. Abin da yake faruwa da El-Rufai yanzu, wannan gwamnatin suke mishi wannan abun, zai faru da kowa. Zai faru da mai gidanka, zai iya faruwa da kai. Yes, zai iya faruwa da kai. Ku duba ku gani fa, akwai kurakuran da El-Rufai ya yi. Yes, El-Rufai ya musguna wa mutanen Kaduna, ya musu ba daidai ba. Muna kuma roƙon Allah ya ba shi ikon gyarawa. Saboda yana da kurakurai sosai, of course, amma kuma ya yi aiki wa mutanen Kaduna, yes. Mun yarda da wannan. Amma ku duba ku gani, El-Rufai nan fa shi ya kawo idea na Muslim Muslim ticket. Shi ya rubuta blueprint na winning wannan gwamnatin. Gwamnatin nan, in fact, kusan El-Rufai ne zan iya cewa effort ɗin El-Rufai, 75% effort na El-Rufai shi ya kawo wannan gwamnati. Ko ka yi ko ka so. Amma kuma abin da zai bada mamaki shine gwamnatin nan ta yaudare sa, ta zuba mishi ƙasa a ido. Despite cewa shi ya kawo ta. To shi abin da zai ban mamaki, abin da zai bani mamaki shine kai da kake jin daɗi abin da yake faruwa da El-Rufai, shin ka yarda da abin da gwamnatin take yi? Kana tunanin cewa idan ta yi wa El-Rufai mugunta, kana ga ba zai zo kanka ba, nan gaba ba zai zo kanka ba? Because ya fito daga yankinka. Ko ka yi ko ka so, yana mugunta wa yankinka ne saboda El-Rufai ya fito daga yankinka. Shi ba wai yana mugunta wa El-Rufai ba ne, a'a, shi yana so ya rusa yankinka ne. Yana so ya rusa manya-manyan 'yan yankinka, mutanen da ake faɗa a ji, jajirtaccen mutum wanda ƙwaƙwalwansa yake ja, El-Rufai. Wato idan wannan gwamnatin suna rusa Bola Ahmed Tinubu, ba fa suna rusa El-Rufai, ba fa El-Rufai za mu duba suke rusawa ba. Mm-mm. Manufan shine suna so su rusa wannan yankinka ne suke so su rusa. Saboda akwai wannan ɓoyayyen manufan. Because akwai jaridan da ya ce "I don't believe in one Nigeria." Kuma idan kuka duba kuka cewa rashin ba wa El-Rufai minista a gwamnatin nan yana alaƙa cewa bari mu ba wa mutanen da ba su da ƙarfi, mutanen da ba su da ilimi, mutanen da ga su nan dai, ga su nan dai wanda ‘yan bi ta zoizoi. Su ne aka ba su mukamai a wannan gwamnati. Yes man, wanda in an ce musu abu, "Yes, yes, yes sir, yes sir," wanda ba sa questioning abu ko da za a rusa yankinsu. Wannan shine abin da yake faruwa ko ka yi ko ka so, wannan mutumin ba El-Rufai ne shine manufansa ba, a'a, mutanen yankin ne shine manufansa. Because yana da long time plan, shine ya zai cripple ɗin manya-manyan yankin.
You understand? Bayan ya cripple ɗin manyan yankin, to dole za mu bi shi, mu ƙanana dole za mu bi sa duk abin da ya faɗi. Kuma daman yankin da ake tsoro babu yankin arewacin Najeriya. Yankin arewacin Najeriya ake tsoro. You understand? Kuma El Rufai yana ɗaya, ko ka yi ko ka yana ɗaya daga cikin mutumin da jajirtaccen mutumin da kowane gwamnati za ji tsoron shi, because zai iya destroying ɗin government da bakin shi. To shi yasa wannan gwamnatin take so ta ci gaba da ɗaure sa, ta ci gaba da ɗaure shi. In ta ci gaba da ɗaure shi, sai ta ci gaba da abin da take yi. Kowa ya san abubuwan da yake faruwa yanzu. Rashin tsaro ne, creating ɗin fake agency. Kun ji dai abin da shugaban ƙasa ya faɗi. Shugaban ƙasa ya ce zargin da ake wa Femi Gbajabiamila, ya ce shi yana tare da shi 100%. Don haka mutane su daina mishi ƙage, su daina faɗin magana mara daɗi akan chief of staff. Kowa ya sani cewa through chief of staff ɗin nan, shi ma wanda aka creating wannan agency ya ce shi chief of staff ɗin ya demanding wayansu kuɗi ne ya hana su, shi ya sa ma wannan abun ya fito. Kun ga dai ana zargin shi da ba ƙaramin laifi ake zarginsa da shi ba. Amma despite ya sauke shi a yi bincike a kansa, cewa yana tare da shi 100%. Kun ga dai ya cuci mutanen Najeriya, an saci dukiyan ƙasa. Ya kamata kowa ya ji haushin shugaban ƙasa da chief of staff nashi. Amma shugaban ƙasa da ya tashi ya nuna muku cewa ni ina son nawa, ku ne ba kwa son naku. Yes, ni ina son nawa, ku ne ba kwa son naku. Ni ina tare da nawa 100%, kuma ya ce a daina masa zargi, a daina zarginsa. Shi yana tare da Femi Gbajabiamila. Wannan idan bai ishe ka ishara ba, wannan ba darasi ba ne gare ka, to lalle kai dumbu ne, kuma ba za ka taɓa fahimta abin da yake faruwa yanzu a Najeriya ba. Allah ya sa mu dace.